Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye? Ki nemi guri ki zauna. To wai idan an yi taron nan, me za a yi wa Umar Hashim?
Maransa za a yi a wurin taron nan ba.
Wai yaushe za a fara taron nan ne?
Lokacin fara taron nan yayi fa.
To ke kina ganin iya mari za su mai?
To babu makawa sai sun wulaƙanta shi.
Ke kin san marinsa za a yi kuma za ki bar shi ya je?
Eh, na sani. Me yasa?
Na ga kamar magana za ki ko?
Ban ga Umar ba.
Eh, bai fito ba.
Amma lokaci ya cika yi.
Yasa bai fito ba?
Ni ban san abin da ya sa har yanzu bai fito ba.
Ok, ba damuwa, je ka.
Yallaɓai, ina da tambaya.
Matawalle, me za ka ce wa ma'aikata?
Ka gaya wa ma'aikata cewa kowa ya koma bakin aikinsa.
Ni da su Umar Hashim fa?
Mu haɗa ofis.
Ke gashi mun zo, Aisha, MD, sai ku zauna. To Matawalle, me za ka iya cewa? Gashi mun zo mun zauna.
Wannan tsarin na buɗe hannun jari a ma'aikatan nan, menene haka?
Ke Aisha, ke fa ake tambaya.
Muna so mu buɗe hannun jari ne.
To saboda me?
Saboda mu ƙara inganta harkokin wannan babbar ma'aikatar.
Matawalle, ka ji me ta ce?
Ko me fa'idar yin hakan?
Za ki iya faɗa mai fa'idar yin hakan?
Saboda kamfanin zai ƙara samun kuɗi.
To da nawa kuke samu a wata?
70 zuwa miliyan 80.
Da ke da kuka yanke wannan shawarar?
Ni da su ne, kuma da yardarsu da sa hannunsu.
Ni kai ba za ka yi magana ba?
Ranka ya daɗe, Hajiya Nafisa ta buƙaci cewa za ta buɗe hannun jari. Mu kuma bisa girmamawa da kuma bin umarninta hakan ya sa muka amince.
Hashim, me yasa baka yi mata magana ba kar ta yi hakan?
Ranka ya daɗe, tun farko na gaya mata cewa yin hakan babban kuskure ne.
Babu wata manufa, illa na fahimci cewar hakan yana da fa'ida.
Nafisa, me yake damun ki?
Ba damuwa, jika.
Umar Hashim, kafin ka shigo za ka iya yi mana sallama?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na dawo kanka, da kai da wane ne kuke so ku haɗa Umar Hashim mugunta?
Malam Audu.
Dan Umar Hashim ya zo gurin taro, akan me zai yi bayani?
Za a buƙaci Umar Hashim ya yi bayani akan mahimmancin hannun jari.
Me ya faru ne na ganku a ciki?
Akwai matsala.
Wace iriyar matsala ce wannan?
Za mu girbi sakamakon abin da muka aikata.
Wayyo Allah.
Yallaɓai, ina da tambaya.
Kai, ba ta kai ake ba. Umar Hashim, menene rashin fa'idar sa hannun jari?
Rashin fa'ida shine maimakon ma'aikata ta ringa burin ƙasa da riba 100%.
To ta dalilin hannun jarin fa?
Riba za ta koma kashi 30% ne.
Rikadawa, an ce ka koma ɗan soyayya. To amma da ka je gun Jamila na gudu, me ka faɗa mata?
Na kasa bacci saboda tunaninki.
Alhaji.
To, Hafsat Idris, an ce fa mijinki fa yayi accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ina sarauniyar gidan nan take?
Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya.
Sadiq Sani Sadiq, me yake faruwa ne?
Akwai tashin hankali ne.
Ta zama ki kadangaren bakin tuwo.
Rikadawa, wai me matsayin Basma a gurinka?
Ya ce yarka da ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin ku.
Na ganki jiya a fushi, na ganki yau a fushi, me matsalar?
Na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne.
Teemah Makamashi, wai mai isa Ali Nuhu yake fushi da ni?
Ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
Ke na ga sai kallo na kike dalla, ba ruwa na fa da ke.
Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani?
Na ga kina ta wani tashin murya, in kika je wai me zaki ce wa sarki Ali Nuhu ne?
Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Zango, matarka fa gaskiya ba matar kirki ba ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi?
Haba Prince Zango, da ka faɗa ma gaskiya.
Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Kenan Zango, ga ta nan, ke ki faɗa mai gaskiya.
Na shiga uku.
Ka tambaye ta mana, Zango.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji.
To, yakka fa ta kawo min ƙarar ka.
Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu.
Menene mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanin?
Ku ɗan roƙar min ita.
Na ga kina min yanga. Zango, ba ga budurwar taka ba ne?
Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni taƙi.
To me yake hana ki kula Adam A Zango?
Makaranta ne ke hana ni.
To yanzu kin amince da soyayyar Adam A Zango?
Na amince.
Yes!
Ya kake zagi na? Interview ne fe kawo ni.
Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
Rikadawa.
Banwa ya kawo ka gidana?
Ke ya na ga ana magana kin tashi, me dalili?
Magana aure fa aka yi.
Baki san irin waɗannan mutanen ba ne.
To, ke kuma na dawo kanki, me yasa ba za ku aura wa sarki ƴarku ba?
Yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Kai ma kana zuwa zance ne?
Babu wani abu makamancin wannan abin da ke faɗa.
Kuma ta gaya min tana son ka.
Adam, me yasa ka daina zuwa gun Jamila?
Na kasa gane ta kwata-kwata.
Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan, da ba haka bai faru da kai ba.
Ya.
Ba ni da aiki, karatu nake.
Nan wannan university ko poly waccan?
Duk ban je nan ba, naziri.
Na da kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh, nan.
Kaga kai ka dalar mai baki gaji.
Akil, me yasa ka zo nan?
Mutanen Cambridge ne suka matsa sai na zo nan, shi yasa na zo nan.
Ke kin yadda?
Zo nan.
To amma Cambridge ai a Ingila take.
Akil, Cambridge ba Ingila take. Me ka zo yi nan?
Eh, haka ne. Da yake za su buɗe reshe a nan ne, kuma dama ni ne suke so na zama shugaban reshen.
To ke kin ji.
Oh.
Ya take faman tambaye ka amma kai kuma ba za ka tambaye ta ba?
Amma ke kuma ya haka? Ko muni da aka zubarwa da kima bata daga hankali bai da kika damu da auren nan. Amma shine hadda hawa jirgi zuwa Spain wai za ki karatu?
Oh, dama karatu kika zo yi nan.
Ba na zo nan dan na yi karatu ba ne. Wani na zo sheƙewa.
Shiga, Akil kana ji?
Wa kenan?
Wanda ya lalata min aure na, wannan abokin Kisho ɗin.
To ke ta aka kika san yana Spain?
Na samu labarin cewa Kisho bayan aurensa nan wajen ya zo. Hakan yasa na nemi makaranta a nan.
To yanzu me abin yi?
Saboda haka da zarar na kama Kisho dole sai ya gaya min wannan abokin nasa.
Akil, ya kamata fa ka san yayin mata da zuciyarta.
Me zai hana ki saurari waƙoƙin tausayi na Kishore Kumar? Duk zai sake ki manta da wannan Kishore ɗin.
Hawa ke kuwa, ki daure mana ki haƙura.
Sai na hukunta shi. Na fuskanci matakar jin kunya a Facebook. Haka mutane suka daina like wa hotuna na. To dama me amfanin ɗaukan selfie tun farko? Abun gwanin haushi.
Akil, ya ka ji lamarinta?
Gaskiya an zalunce ki.
Kai, gaskiya an zalunce ki. Da ina da ina mutane suka daina miki posting da kuma binki?
Hatta a Twitter ma mutane suka daina bina. Haka babu shi ma ya ji kunya. Ya ji ba daɗi sosai akan yadda haɗin aure na ya zo ya wargaje. Na
Gaskiya dai abun ba daɗi, amma ki haƙuri ki koma.
Na zo nan ne in sheƙe wannan abokin Kisho ɗin kuma ba zan bar shi ba. Zan yi aure ne kawai bayan na sheƙe shi.
Kai, ina gun aikin, ya na ganka a nan?
Hutun wata ɗaya na karɓa wajen aiki.
To saboda mai kayan shi hutun wata ɗaya?
Domin za mu more cin amarcinmu. Za mu sha soyayyarmu. Samsam babu mai damun mu.
Au, haka ka faɗa?
Fatima waye to? Je ki duba.
Akil, ya dai?
Barka. Kai ne, ya kai ka same mu?
Akil, ya aka yi ka same su?
Mahaifiyar Fatima ce ta bani bayani.
Fatima, garin ya mahaifiyarki ta taimaka mai?
Sadaukar da rayuwarsa fa yayi domin ya ga ya haɗa mu mun samu farin ciki.
Idan Atansha ta zo kada ka sake ka sa sunana.
To sai sunan wa?
Sunana, ni nan, sunana, sunana.
Waye kai?
Waye kai to?
Babu Rawo Kote.
Daman kai ne ka raba auren Atasha?
Kwarai da gaske, ku Indiyawa ba ku iya rayuwa bisa gaskiya ba, kuma ba kwa ganin darajar mutum iri na.
Ni ba ɗan Indiya ba ne, za ka ansa zargin da ake ma ne?
Za amsa zargin da ake mun mana domin wanke zunubaina. Mai ilimin taurari ya ce dole na taimaki masoya, kuma masoya ne ko ba haka ba kuma kuna neman taimako na?
Haka ne.
Yawa.
Ba tsayawa zaki kina kallon su ba, ki tambaye shi.
Kai, gaya min waye ya haɗa ku aure sannan ya taimake ku ka fece, waye shi?
Ni ne nan, ya kai.
Kai ne wato, me yasa kai hakan to?
Tambayar ka ake, me yasa kai haka?
Wace irin manzan tambaya ce wannan? Me yasa yara su yi gunguri a makaranta saboda nishadi? Me yasa suke sace tayar mutane nishadi? Ni ma na yi ne saboda nishadi.
Me
Kuma tagwayen jaka biyu.
Akil, ka bashi amsa.
Idan a cikin tagwaye ɗaya ya zamo ɗan jagaliya, ɗaya ya zamo ɗan sanda, 'yan jaka biyu kenan.
To kaji, sai kuma me?
Me bambanci tsakanin jajayen halittun jini da farare?
Ni na fi ƙarfin amsa ma wannan tambayar. Akil, menene?
Launi ne kaɗai.
To haka za a faɗa mata ita budurwar taka, launi ne kaɗai.
Yau to ai ni ma haka na gaya mata. Me ya faru kuma daga nan?
Ana tambayar ka me ya faru kuma daga nan.
Mazgata ta da takalmin kawarta. Kenan wannan amsar ma ba daidai ba ce? Ce ta ce mun da ni da abokaina don hamagawa ne mu.
Kai, Akil, ka ji mai ta ce? Ta ce muku duk ku hamagawa ne.
Lalle ma akan me? Lalle ma wannan 'yan renin hankali ce.
Akil, Me dalilin ka na ce mata 'yan rainin hankali ce?
A makaranta mu saurari profesoshi, a gida ga iyaye ga kuma masu sa ido a kanka. Ni ban ga meye abin haushi ba dan mun yaba kyansu. Dan kina da kyau an yaba ki an ce ana so, kuma meye abin laifi a ciki?
Kana nufin a gurin aiki ba a muku irin wayannan tambayoyin?
Ko a wajen neman aiki ba a tambayoyi da yawa haka. Shikenan mu abu ba zai burge mu ba? Ya za mu kenan da burgewa da ke cikin ranmu?
Akil, ka je gida ka kalli tashar Bhojpuri domin ka samu sanyi a ranka.
Har zuwa yaushe ne za mu ci gaba da kallon tashar Bhojpuri domin mu samu nishadi a zuciyarmu?
Kai Mambo, gashi nan mun zo, sai ka je ka faɗa mata magana idan ka isa.
Ke tambaladiyar mai ilimi, manya mai digiri, ki zo ki fuskance ni in kin cika namiji. Waɗannan sinki sinkin tambayoyin naki.
Kai da kake magana, waye zai amsa tambayoyin?
Ga abokina nan zai amsa. Maza ki bayyana kanki.
Ke kika bari yake daga miki murya, ba za ki rama ba?
Kai haushi me kake ta yi kamar wani kare? Dukan da na yi maka bai ishe ka ba ko? Sai na ƙara ma?
Kai Akil, ke da bakin ka kake faɗa wata kalma, mecece ma?
Ka martaba mata su ma sai su martaba ka.
Yanzu wani laifi kenan abokin ka yi?
Irin wannan zubar da kima haka? Ka sauya sheka ne?
Wai aikin uwar mami yake, mecece sana'ar shi?
Ya kwana yana shagali yana kwalbewa yayi bacci a kwata, sai dai kullum mai da shi gida.
Kai ne abokinsa, kamata ya aika ba shi shawara.
Na ce yayi karatu ya buɗe wajen gyaran jiki, amma san baya jin magana.
Daga nan fa baka ƙara bashi wata shawarar ba?
Na gaya masa cewa ya kula da iyayensa sannan ya girmama su.
Gaya min, yana kula da su ne ko kuma baya kula da su?
Amma ya rena su tur. Shi yasa har yanzu yake nan.
Shi yasa har yanzu yake nan, kai kuma fa ina ka je?
Nan ni kuma na tafi Cambridge karatu a Ingila.
Da gaske? Karatun likitanci kai a Cambridge?
Kai Cutu, da gaske a Cambridge ya karatu?
Ba iya wannan ba, baban shi ya karatu a Howrah Bridge, kakan shi a London Bridge, kowa a gidansa a dai wani bridge ya karatu.
Ke Caru, ke kin yarda da maganar su?
Na dai san da Cambridge, amma da gaske akwai wata jami'a ce mai suna Haura Bridge?
Sai ka bata amsa idan da gaske kake.
Bridge?
Wannan tun kafin samun yanci ne Turawa sun feshe da ita.
Da kyau. Tukunna a wani fanni ne ka samu ƙwarewa? Bangaren zuciya, ƙashi, ciki ko kuma akan yara ka ƙware?
Eh.
Amsa za ka bata, ba ka tsaya kana kallon mutane ba.
Eh, a yadda abin yake, ni likitan dabbobi ne.
Ha, da gaske?
Sosai, idan
Kai likitan dabbobi ne, to ta yaya dabbobi suke magana?
Da idanunsa suke magana.
Kaga, haka ne maganar da ya faɗa.
Shi da har kada ma yana wa magani? Ɗaya daga cikin haƙoran kadan ne ya rami. Haka ya ciro wannan haƙorin sannan ya dasa masa nasa. Kadan ya yi murna. Kai, ya isa haka da Allah. Tunda kada ba zai iya yabanka ba, ka bari ni da yabe ka. Gaskiya ka haɗu fa.
Kai, gurin burgewa. Abin zai baka mamaki. Amma ashe tuntuni kai na daɗe ina nema. Mu gaisa.
Haba, kada ki sa na ji kunya mana. Ai ni ne sa'ar haɗuwa da ke.
A'a.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu a wani hali muke a Najeriya?
Halin da muke ciki yanzu, a ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya.
'Yan ta'adda a cikin Najeriya, an san su ne ko kuma ba a san su ba?
An san su, an san iyayensu, an san garinsu, suna alfahari da wannan.
To wai iya ta'addanci suke yi ko kuma dai har da wani abu?
Muna da labarin ma har bukukuwa suke na maulidi, har waɗansu abubuwa suke yi.
To bacin wannan sai kuma me suke yi?
Kashe mutane.
To ba a san inda suke ba ne?
An san inda suke a zaune.
An san inda suke a zaune, ina kenan?
Cikin daji. Kuma duk dajin nan fa ba wani nisan duniya ne wani a China ko a wani guri ba.
To kai menene yake baka mamaki da 'yan ta'addan nan?
Amma abin mamaki, yau sai ka ji su, gobe ka ji su.
To a me suke ɗaukar mutum su kidnapping da shi?
A babur suke ɗauka su tafi da mutane.
To su yanzu wayannan mutanen me suka zama a Najeriya?
Shine mutanen nan suna nan sun yi suna, sunansu ya shahara a ƙasar nan.
To a ina suke samun makamai?
Yawancin makaman 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro.
To su sun fi ƙarfin jami'an ne ko kuma rayya?
Bayan da za a ce wa'annan mutane sun fi ƙarfin jami'ai.
To haddan mashin nawa suke zuwa kidnapping?
Sau da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum uku ko.
To su 'yan kidnapping ɗin wa suka fi jin tsoro?
Sojan Najeriya.
To kai yanzu wace jam'iyya ce kake so ta ci zaɓe tsakanin APC da kuma PDP da dai sauransu?
Duka al'umma, babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya.
To Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tambayar da zan ma yanzu ita ce ta ƙarshe. Me za ka iya cewa al'umma?
Duka jama'a, bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu, kowa ya damu. Abin da ake so shine a zo a haɗu.
Samba, yanzu a aikinka me kake jira?
Mu na gaba. Kafin mu je mataki na gaba, muna buƙatar wanda zai yi mana basaja.
To amma su bashi, ka ji me ya ce?
Dan basaja.
Kwarai, ka ji me ya ce, dan basaja. To amma Samba, me za ka yi da dan basaja?
Kwarai, domin na samu shiga na soke wannan auren, lallai ina buƙatar dan basaja wanda zan yi amfani da shi.
Kana nufin dai karan farauta ba?
To Kwarkwar Sinu, me yasa ka kasa kama wannan mai laifin?
Yalla bai, ya gudu ne.
To ta kai da za ka kama mai laifi ka kama ɗansa garin ya?
To na je wucewa ta wajen makaranta shine na ga yaron kawai, shine na kwamushe shi.
Sha sha sha, yanzu ƙaramin yaron dan aji bi shine zaka kwamushe?
Yaro dan aji biyu, eh.
Dan aji biyu ka kwamushe, me za ka ce game da wannan abin da ya yi?
Sha sha sha, mara amfani.
To wai baka da ƙwaƙwalwa ne koya? Ba shi da ƙwaƙwalwa ne?
Dan Allah, abincin mutum uku bai ke cinyewa shi kadai, amma sam kansa ba ƙwaƙwalwa.
Baya ma wani amfani ne ko kuma dayya?
Wannan baya da wani amfani, gwara mai mutu kawai. Ke ma man da kike rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan wawan, wannan shashashan hamagon mara amfani da bai san komai ba, wanda ba abin da ya sani sai dai mutane rai, wawa kawai.
Kawai zan je mutu in huta.
Kwarkwar, yanzu idan kuka haɗu da Aminta me za ka ce mai?
Kai bijimin banza.
To amma me yasa ka fiye shan giya?
Ni dan adam ne ai, shi yasa nake kwarbewa. Amma da ke kai shedan ne, jini na kake sha ai.
Daga nan fa sai ka ce mai me?
Wata rana sai Allah ya dora ni a kanka. Sai na banka da kana su burbuɗe ka.
Maganan nan da ka faɗa mecece a rayuwarka?
Ka. Wannan ne burina, muradina, bukatata, alwashina.
Samba, ka ji me ya ce?
Wannan alwashin mu ne za mu tabbatar da shi. Ku mu je.
To Samba, amma wannan wace sabuwar kujera ce?
Ka ba kujera bace ba fa, wannan injin mafarki ne.
Injin mafarki kuma? Kwarkwar Sinu, ko kai ka san wani injin mafarki?
Na dai sai injin wanki da na markaɗe, me kuma injin mafarki?
Shi injin mafarkin me abin da yake yi?
Ka gane abin da wannan injin yake yi? Idan ka yi amfani da shi mafarkinka ne zaka ga ya dawo kamar da gaske kake rayuwarka.
Eh?
Yanzu dai ai ka fahimci bayani na ko ba haka ba?
Eh, na fahimta.
A rayuwa kowa baya rasa magauci.
Ok, to shikenan, maganin tashin hankali ne.
A dalilin haka wannan tashin hankalin sai ya girma mai taba mana zuciya.
Taba mana zuciya, daga nan kuma sai ya haifar da me?
Hakan yana haifar da jijjiga a jiki, zuciya ta toshe, ƙwaƙwalwa ta kafe, daga nan sai zuciya ta buga.
Kai, duk wannan daga nan fa?
Ka zama shekaggen gona gawar ka an zuba da tokar banza.
Kwarai maguwa.
To me dalilin kirkiro injin mafarkin?
Saboda karuwar mutuwa da aka samu ne shine America suka kirkiro wannan injin mafarkin.
To Kwarkwar Sinu, ya kaji?
Kai dan wa, wannan abu yayi fa. Idan ba za ka damu ba, me zai hana a bada dama na dana?
To kai amfanin me zai ma?
Ha ba kamar bakwajin yadda ake gargaza ta saboda zakin fada nake sha wajen wan mata ta har ƙwaƙwalwa ta kafe.
Haba kai kwasan ba, kar ka ce ba za ka bashi ba.
Kai gaskiya lamarin ka mai ban tausayi ne.
Saboda haka dan Allah ne mako an taya ni cikin tawaga. Dan Allah.
Shikenan za a saka, amma da sharadi ɗaya.
To me sharadin?
A fatan alheri, a sauka lafiya.
Kwarkwar Sinun.
Sunana kenan.
Kai!
To wai ina da tambaya ma, menene yake damun Furabas?
Daban abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. Ta'azzaruwa ce ta haifar da takuruwa sanadiyar samuwar kuntatuwa, wanda hakan ya haifar da alakantuwar riba.
Kai, abin da yake damun Furabas kenan, kai kuma na ga tun jiya kana fushi, me yake damun ka? I kwarkwar.
Ai wato abin da yake faruwa, kana ji ko? A gidan sirki ya ta'azzara min, a wajen aiki kuma adi ne yake ta'azzara min.
Kuma gaya maka.
To ka san menene? Ka kashe shi kawai ka huta.
Nan.
Haba, ta yaya zai yanke wannan hukunci? Mafarki na ne fa wannan.
To, Hafsat Idris, an ce fa mijinki fa yayi accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikadawa, an ce ka koma dan soyayya.
Ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Kai ma kana zuwa zance ne?
Babu wani abu makamancin wannan abin da ke faɗa.
Kuma ta gaya min tana son ka.
Adam, me yasa ka daina zuwa gun Jamila?
Na kasa gane ta kwata-kwata.
Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan, da ba haka bai faru da kai ba.
Hafsat Idris, Rikadawa. Ki Hafsat Idris, me ya haɗa ki da Jamila?
Face cizo da haushi.
To amma kin san sanadiyar haka mijinki ya sake ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikadawa ya dai?
Na kasa bacci saboda tunaninki.
Waye ce yana son ki ne?
Alhaji.
Fatiwa shako dai kina eh ne.
Kiyaye wasan kura da mutunci na.
To amma wani magani kike sha ne?
Magin shan maganin zubar da ciki gashi.
Me kike wa sarki yake jin haushin ki?
Hasken farin wata ba ɗaya yake da na
Cikin salo.
Sadiq Sani Sadiq, na kamar magana za ka yi.
Ina labarin sarauniya?
Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya.
Akwai.
Tsohuwa mai kyau, kin san me za yi wa ɗanki kuwa?
Ai gwara a kashe shi da shi da julin gabaki ɗayan su dan uban ka.
Sarki, ka ji me ta ce?
In dai haka ne ku gaskiya akwai matsala.
Da me?
Ki fice da gurin nan.
Sarki, da gasken za a kashe shi?
Shakka ba.
Ga wata kake aure nan, ni kuwa ba kaza kowa bace, ta mai rabo ce.
Fati Washa, na ga sai wani shan ƙanshi kike.
To ai ni ma sarauniya ce.
Ita wannan yarinyar wace ce? Ta ce.
Rikadawa, ba za ka yi wa ƴarka magana ba za ta kashe aurenta?
Kada ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin da ku.
Me yasa kace kana son ta?
Fati Washa, kamar fa na san ki.
Sak.
Da wasa idan ka ƙara gani na kace ka sani, wallahi sai na ji dalili.
Saboda wannan tababbin mahaukacin kike mun wani?
Tsohuwa mai kyau, ya za ki kawo mana kwarto nan?
Na haɗo su da kwartan zo su zauna su kwartancin a cikin gidanka.
Wai sarki mai Kannywood da Adam A Zango ina iyayensu?
Wallahi dukkan su marayu ne.
Zango, haka ne?
Marayu? To su marayun.
To amma da ka je gun Jamila na gudu, me ka faɗa mata?
Na kasa bacci saboda tunaninki.
Alhaji.
Wai ina sarauniyar gidan nan take?
Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya.
Sadiq Sani Sadiq, me yake faruwa ne?
Akwai tashin hankali ne.
Ta zama ki kadangaren bakin tulu.
Duka dawa, wai me matsayin Basma a gurinka?
Ta ce yarka da ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin.
Na ganki jiya a fushi, na ganki yau a fushi, me matsalar?
Na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne.
Teemah Makamashi, wai mai yasa Ali Nuhu yake fushi da ni?
Ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
To, yakka fa ta kawo min ƙararka.
Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu.
Menene mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina ne?
Ke na ga sai kallo na kike dalla, ba ruwa na fa da ke.
Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani?
Na ga kina ta wani tashin murya, in kika je wai me zaki ce wa sarki Ali Nuhu ne?
Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Zango, matarka fa gaskiya ba matar kirki ba ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi?
Haba Prince Zango, da ka faɗa ma gaskiya.
Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Kenan Zango, ga ta nan ke ki faɗa mai gaskiya.
Na shiga uku.
Ka tambaye ta mana Zango.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji.
Ku kuma roƙar min ita.
Na ga kina min yanga. Zango, ba ga budurwar taka ba ne?
Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni ta ƙi.
To me yake hana ki kula Adam A Zango?
Makaranta ne ke hana ni.
To yanzu kin amince da soyayyar Adam A Zango?
Na amince.
Yes!
Rikadawa.
Banwa ya kawo ka gidana?
Ya kake zagi na? Interview ne fe kawo ni.
Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
Ba ni da aiki, karatu nake.
Nan wannan university ko poly wancan?
Duk ban je nan ba, naziri.
Na da kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh nan.
Kaga kai ka dalar mai baki gaji.
Ke ya na ga ana magana kin tashi, me dalili?
Magana aure fa aka yi.
Baki san irin waɗannan mutanen ba ne.
To, ke kuma na dawo kanki, me yasa ba za ku aura wa sarki ƴarku ba?
Yarinya ne.
Hajiya.
Zango, ban da rashin kunya, na kamar magana za ka yi. Bismillah.
Ina mai tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne.
Gwaska ba mutumin kirki ba ne? Ofisa, ina Gwaska?
Na kama Gwaska, a yanzu haka yana hannunmu.
Ok, Gwaska yana hannunka, Umma Shehu. Falalu ya Ɗorayi, me haɗa ka da sarkin waƙa ne?
Wannan ni na ji a kaina, in azza ne ai Allah ne ya dora mu.
To amma ya na ga ka je ƙofar gidan su Jamila?
Ka san da ina ta da ƙoƙarin neman mata auren nan.
To da Jamila ta fito me ta ce ma?
Gaske ta ce tana sona. Sai da muka je sai ta ce mu shiga mota mu ƙara zama. Da ka fa shiga.
Adam A Zango, ba kana da 'ya ba, to shagon mada yana son ta.
Wa? Shagon mata.
Domin alaƙar ka da Ahmad Musa da na ga ka bayi tallan kamfanin ka.
To, ni dai alaƙata da shi alaƙa ce ta aiki, ban san shi ba kafin wannan lokaci, amma ina ganin kamun luddayinsa akwai ayar tambaya.
Shi Ahmad ɗin ne a lamarinsa akwai ayar tambaya?
Kwarai da gaske.
To maganar ilimi fa a nashiyar jihar Kano.
Ka ga babban magana ta ɗaya kenan.
Gode Dr. Abdullahi Umar Ganduje, baka fargabar cewa zaɓe mai zuwa ba kai za a zaɓa ba?
Ba ni da wata fargaba.
Baka da wata fargaba fa kace.
Domin da ƙarfin Allah za mu ci wannan zaɓe.
To yanzu ya maganar jami'an tsaro?
Jami'an tsaro yanzu za su tsaya aiki sosai. To
Ka tabbata maganar da ka faɗa gaskiya ne, jami'an tsaro sun shirya?
To muna da kyakkyawan zato jami'an tsaro sun yi kyakkyawan shiri.
Mu dai bai wannan maganar yanzu. Yanzu idan wani ci zaɓe ba kai ba, ba za ka ji wani abu a ranka ba?
Ai ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu alallah, saboda haka na dogara ga Allah.
Yanzu idan Abba Gida Gida ya ci zaɓe ko kuma wani dai, me za ka mai?
Idan wani ci zaɓe ba ni ba, ni zan taya shi.
Kai, ina oganku?
Oganmu baya nan.
A ina ma ka so ka harba Abale?
Zuciyarsa na so na fasa.
To da baka same shi a zuciya ba, ina ka same shi?
Na same shi a hannu.
Yanzu ka haƙura ne na ka ƙyale shi?
Yan daba neman sa suke.
Ya yan daba ne suke neman sa?
Ma'aikata ma sun yi kuri.
Fa baka da amfani fa a shirin nan.
Eh, shake.
Sa, ka yanzu wace shawara ka yanke akan yan kidnapping inda suka ɗaukan ma ɗanka?
Ɗauki kuɗin nan in ba su su bani ɗana.
Na faɗa maka kar ka damu. Babu
In wani abu ya samu ɗana, ba zan ji daɗi ba.
Rabi'u Musa Ibro, me ma na ji kana faɗa ran nan?
Allah ka saka mana.
To me dalilin ka na cewa Allah ya saka mana?
Ce kasan nan dai babu zaman lafiya.
Ita ce hujjarka ko kuma kana da wata hujjar?
In an tayi tsaye da doka ta masifa ta takura wani talaka.
Ya talaka take takura, babu shugabanni?
Doka ba ka ji ta akan dan masu mulki ba.
Ɗaya, ba zan ji ta akan 'yan masu mulki ba. Ci gaba.
Doka ba ka ji ta akan dan masu hali ba.
Biyu, ci gaba.
Doka ba ka ji ta akan dan basaraki ba.
Yanzu kamar su sarki mai Kano ba za a ji dokan nan a kansu ba?
A'a. Sai dai kan talaka.
Ok, iya talaka aka takurawa kenan ko? Mun gode da ba mu amsar da kai. Mun gode. Mai girma Ganduje, menene taken ku a jam'iyyar APC?
Dama ka san taken mu shine aiki aiki a wannan gwamnati.
Kana da shaida akan wannan maganar?
Kuma na tabbata kai shaida ne.
Me ka taɓa gina wa al'umma a Kano?
Kamar wannan asibiti.
Ganinka, kintata, shekarar ka nawa?
44.
To nawa ku taɓa maguɗi a zaɓen da ba naku ba kuma aka ɗauka aka ba ku?
Kuma har sau biyar muka yi irin wannan aiki.
Sabida me?
Saboda buƙata.
Na kuka fi samun ƙuri'a?
Gama suke da.
Idan shekara ta zagayo, ina da ina za ku je ku ƙara yin hargitsi?
Akwai gurare da yawa da muka sa a kan layi.
Au, rigima za ku tayar kenan. Baka da amsa akan wannan, nono kuke bayarwa domin a zaɓe ku?
Su ₦5, ₦10.
Na gaya ma Buharin nan gabaki ɗaya sa mutane a yunwa.
Baba, ya dai?
Lafiya.
Ba gaya ma wannan bature ne. Dan me yasa kake ba 'yan Najeriya kebura?
Ina so kowa ya ji a jikin shi.
Na ji 'yan Najeriya fa suna tattaunawa fa za su zo gidanka.
To mutum ba sai ya sani ba zai je?
Baba, ya kamata a ce ka raba wa 'yan Najeriya kuɗi.
Ba a ba da kuɗin.
Ba kai fa mai kuɗi ne.
Ina kuɗin suke?
Baba, yanzu me za a ce wa talakawa?
Ku je ku gaya ma 'yan Najeriya ba za a ba da kuɗi ba.
Ba sabida me ba za ka ba da kuɗin ba?
In aka ba da kuɗin mun san amare za a je a yi. To wannan bana ma.
Laya an gama.
Na gode.
Wa ka ba kwangilar kama Sanda?
Sajan Lirwan.
To amma ka san dai Sanda dai ba zai kama ayo ba ko?
Ba na son rana ta faɗi ba tare da an kama shi ba.
To amma ka san dai ko da an kamo shi dole kotu dai za a kai shi ta yanke mai hukunci ko?
Ba na buƙatar wani kotu. Ina buƙatar a kamo min shi ne in ɗau hukunci da hannuna.
Baka isa ka yanke mai hukunci da hannunka ba.
Ka san halina, ka san ni.
Sanda, wani laifi ka aikata?
Sai na sauke ma hannayenka.
Nawa ka ansa kuɗin kidnapping ɗin wannan yaron?
Naira miliyan 10.
Yanzu ya kira ka a waya?
Baban wannan yaron ne.
Abinci fa ya kammala. Bari ɗanɗana je kinan ya ke. Ka ya ji maki. Bara in je in fara shiga ban ɗaki kafin na zo in fara cin abincin nan. Ba na so ina fara cin abinci fitsari ko kashi da.
Cin mu fa ya wuce ban ɗaki.
Ƙanshi har ƙwaƙwalwa.
Ai ƙanshin har tsolanka. Mu je mu je. Sannan.
Girki ba alfa idan ma zan je na cika wallahi tun daga nan zan rufe ido na tun daga nan tun daga ban ɗaki saboda cin kai an rufe ido. Ba an aje wutan nan.
A wajejen nan girkin nan yake, wajejen nan. Nan. Girki ga mai kare kana. Ba zan gyara zama ma. Mama!
Ayo! A san menene ke faruwa?
Ina jin ka.
Kaga baba ya tafi kasuwa.
Eh.
Shi kuma wancan tsinan nan jiya a gaba na aka kawo shi. Ya fito ya tafi kasuwa, ya iya fito ya tafi kasuwa.
Ta yaya fito ya tafi?
Yanzu ka gane, mu sa mai ido, mu ma kan mu je ko ina.
Ba inda za mu je.
Gashi nan ya fito.
Ya fito da kalla wani ban karewa yake.
Kai, me na ji kuna cewa ne?
Mai ruwa ne daman ya kawo, shine muke ɗan tattauna.
Kuma lokacin kana bacci.
Eh.
Let's go! Bawan Allah, lafiya?
Ayo!
Haba malam, lafiya aka jika mu?
Daman na ji an ce yaran Hausawa munafukai ne.
Kalle gajere yadda ka san taya. Ayo! Na rantse da Allah, kai fa jiya fa ba a ƙarasa fa kallon nan da kai fa a gidan kallo ba.
Wallahi Allah.
To yake ci muci an gama da wuri fa ake kulle gidansu ƙarfe 7 ba.
Kai nan cikin uwar kaza fara fa na nuna ma idan muna magana gare ni samun baki. Ta ka ci gaba sa su zo nuna ma wani abu.
Mu je to. Sa su nuna ma wani service ɗin nan na gani. Din nan na gani.
Dan dambe da damuna da kwale ke samu baki. Kai ci muci. Kai zan ma ƙarya ne? Kai ban taɓa ma ƙarya ba, ka ƙyale wannan munafikin, ka ƙara kallo na ka ci uwarka. Ta.
Sas munafiki ne, ƙarya yake yi.
Ayo! Fi sabilillahi. Wanda ya taimaka mana zai gani ranar tayin alkiyama. Wanda ya taimaka mana na taimakawa annabi. Allah ya ƙara sutura. Talaka saboda maza Allah, Allah ya karɓa. Allah ya kai haske kabari. Fi sabilillahi. Wane ne wannan? Au. Sai wannan akuya ne.
Kai, wai daman kana gani ne?
Allah mana baiwar gani ta goshi.
Ayo!
Baba ka tsaya ka kalla. Yo Kido!
Ta tuɓe, ta tuɓe.
Yo Kido bala'i. Yo Kido, yo Kido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo. Eh mana batta ta nuno. Ita ce malam yanzu ta juyo. Ayo! Ka ga ta idano.
Matar cimuciyan daga san hurul aini.
Faɗa.
Fege baki. Bash, ya kamata a ce ka share mana kwatocin nan, kalli da unguwar nan tamu tai kaca kaca.
Wallahi Allah za mu so nake ko ka bani kwangilan nan gabaki ɗayan share ma.
Okay, ba ran je dan gidan na.
Okay.
Okay.
Kai, cimuci?
Eh?
Kalli?
Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce.
A san yara ne, ina ga ko bal ɗin ce ta faɗa yake leƙa. Kai yake ganin kamar ban ɗaki.
Ban ɗakin ka ne mana.
Kai mu je.
Ta girma kamar ta fashi.
Wannan in har mata ta yake leƙa ya ci uwarsa. Wallahi ya ci uwarsa.
Ai ka gargaje shi.
Kai.
Yawa cibuci. Wallahi tun safe yake leƙa ta, ya gama leƙa tun safe nan yanzu yake leƙa.
Jira ni bara in je leƙa.
Gaskiya dai ka je ka leƙa.
Ita ce, ita ce, ita ce.
Kai, da kake yi?
Bal ɗin mu ce ta faɗa nake so na ɗauko.
Shi ke ma zo ka riƙe min shi in leƙa mu ga me yake mu.
Bal ɗin mu ce ta faɗa nake so na ɗauko.
Ita ce, ita ce ta riƙe ni kuɗin ta kashi. Malama I get money zo kwalama kido Alhaji na iya babu zama yanzu babu ke kin ga na yi kawa haba in ta ga.
Wallahi ya leƙe ta.
Ayo! Bayan fage shirin Izzar So tare da labarin jarumar Kannywood. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Duniyar Labaran Kannywood. To masu sauraro, bayan fage daga cikin shirin Izzar So, Kaɗan wanda aka ɗauka jaruman su biyu da Lawan Ahmad da kuma Aisha Izzar So. To, amma kafin nan, idan har kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha ta mai farin jini, wato Saskit TV Interview, muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura. To, masu sauraro, kowa dai ya san yadda jarumi Lawan Ahmad yake taka rawar gani a masana'antar shirya fina-finai ta Kano, haka zalika da kuma Aisha Izzar So. Yanzu za mu kai ku ga bidiyon su wanda suka yi yayin shirin fim ɗin nan nasu mai dogon zango, wato Izzar So. Masu sauraro, duka duka dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kai ku ga bidiyon kamar haka. Amma kafin nan, idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai farin jini, muna so ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura. Mun gode. Yanzu za mu kai ku bidiyon Aisha Izzar So da kuma Lawan Ahmad, ku kalla wanda aka yi shi a bayan fage yayin shirin fim ɗin nan nasu mai dogon zango, wato Izzar So. Ga bidiyon nan za mu kai ku kashi kamar haka.
Yaya kaga hoton ka?
Gaskiya ba da na fi kyau.
To bari zan yi shiru, 'yan kallo za su ba da amsa. Abu na biyu kuma, da ka ga na sai iPhone ɗin nan, me kai?
A nan mutum na sa miki albarka, Ubangiji Allah ya tsare, Allah
Ba wannan ba.
Mene ai?
Ba kai zuwa kai ka siyo kai mai.
Fatan alheri ni ban sai ni.
Kuna ji na, da na yi iPhone sai ya tafi ya ce shi ma sai ya iPhone, ya siyo wata yar 150. Ya je ya kama zazzaɓi, wai ya kashe 150 saboda ya sai wani iPhone.
Masu sauraro, kun ga da yadda bidiyo ya kasance tsakanin Aisha Izzar So da kuma Lawan Ahmad. Aisha Izzar So ta sai iPhone, sakamakon ganin ta sai iPhone ne shi ma Lawan Ahmad ya zuciya ya je su wata ta 150,000. A yanda jarumar take faɗa dai, Lawan Ahmad har zazzaɓi ya yi. To masu sauraro, mun gama da shirin bayan fagen Izzar So, yanzu za mu kai ku ga bidiyon ɗaya jaruman ta masana'antar Kannywood wanda ta saki a shafinta na TikTok kamar haka. Amma kafin nan, idan har kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha ta mai farin jini, wato Saskit TV Interview, muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura. Yanzu za mu kai ku ga bidiyon, sai ku zauna a akwatin talabijin wayarku ku kalla kamar haka.
Baba, ka tsaya ka kalla. Yo Kido, Yo Kido bala'i, Yo Kido, Yo Kido bala'i, Yo Kido bala'i, Yo Kido, Yo Kido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo, eh wana batta ta nuno. Ita ce malam yanzu ta juyo, anti biliki ka ganta didano, kai kido ta samun ido, shi da force yanzu ya kake yon kido, MT bugo duka mu zo, in na zo gurin ta cika san ido. Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce,
Ta girma kamar ta fashe.
Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce.
To masu sauraro, duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin me zai wakana. Amma dai kafin nan, idan har kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha ta mai farin jini, wato Saskit TV Interview, muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura. Bi salam.
Mun gode da kallon tashar
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallon tashar Saskit TV Interview. Muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora. Muna sa labaran Kannywood a wannan tashar tamu, sannan muna sa interview comedy, sannan muna yin comedy, sannan kuma muna yin kafce, duk abin da ya danganci dai abin da za mu fahimtar, faɗakar da kuma wanda za mu nishaɗantar da ku. Muna so ‘yan uwa sai ku ci gaba da danna mana subscribe. Muna godiya, muna godiya sosai da sosai. Sai an jima.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview.
Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.
Barka da shigowa tashar mu mai albarka.